Daraja a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ya sanya ranar Juma'a ta kasance ita ce idin sati-sati ga ma'abuta wannan musulunci, ga al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya kuma umurce mu da yin gaugawa zuwa ga ambaton Allah a lokacin da aka yi kiran sallah. Ya kuma ainihin ƙoƙarin hana mu dangane da shagaltuwa da kasuwanci ko kuma al'amarin duniya, saboda mu yi ƙoƙari wajen zuwa gauga wajen ambaton Allah da kuma bayar da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fallanta muna na wannan sallar, saboda da wannan ne za mu samu rabo a nan duniya kuma mu samu rabo a lahira. Allah ya sanya mu cikin wanda za su samu rabon duniya da lahira. Allah yana cewa, ya ku masu imani, idan aka yi kiran sallah ranar Juma'a, to ku yi gaugawa zuwa ambaton Allah, ku bar saye da saisuwa. Wannan shi ya fi alkhairi gare ku in kun kasance kun san da haka. Muna gode maka Allah akan ni'imar da ka yi muna ta musulunci, wadda wannan ni'ima ita ce mafi girman ni'ima, ita ce ni'imar da babu irin ta a duniya, Allah ya yi ka musulmi mai imani. Muna gode maka Allah a lokacin tsanani, muna kuma gode maka ya Allah a lokacin sarari. Muna kuma shaida ba abin bauta da gaskiya sai kai, kai adda al'amarin duniya kuma kai adda al'amarin lahira. Muna kuma shaida Annabi Muhammad bawanka ne, manzanka ne, wannan da ka faɗa ma a cikin littafinka mafi daraja cewa fa zakkir, kai wa'azi, inna dhikra tanfa'ul mu'minin, lalle wa'azi yana amfanin masu imani. Allah ya sanya mu cikin wanda wa'azi yake amfana. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da wayanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar da dukiya ba ta amfani kuma ‘ya'ya ba su amfani sai wanda ya zo ma Allah da zuciya lafiyayya. Ya ku bayan Allah, mu ta yau tana magana ne dangane da abin da ya shafi watan falalar wannan rana ta Juma'a da kuma irin garaɓasar da ake samu a wannan rana da daraja da matsayi da Allah ya wa wannan ranar. Ya ku bayan Allah, mutane, ku ji tsoron Allah gaskiyar jin tsoron Allah. Ku sani lalle ranar Juma'a rana ce mai albarka, rana ce mai daraja, rana ce mai matsayi a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Haƙiƙa Allah ya fifita wannan rana ta Juma'a akan sauran ranakun duniya gaba ɗaya. Allah ya keɓance kuma wannan rana ga al'umma Annabi Muhammad kawai, babu wata al'umma da Allah ya baiwa wannan rana mai daraja sai al'umma Annabi Muhammad. Da haka ya ku bayan Allah, mu gode wa Allah, mu ci gaba kuma da gode masa ta yadda ya ba mu wannan rana mai albarka kuma ya keɓance wannan rana a gare mu. Ya keɓance ta akan al'umma Annabi Muhammad kuma bayan sauran al'ummomi da suka wuce a gabaninmu. Allah Maɗaukakin Sarki ya keɓance wannan rana mai albarka kuma ya keɓance ta da wasu abubuwa na alkhairai wanda babu wata rana da ake samun wa'annan alkhairai sai a cikin wannan rana ta Juma'a. Daga cikinsu babban alkhairin da ke cikin wannan rana shine a cikin wannan rana ce ta Juma'a ake tsayar da Juma'a wannan da muke gabatar so a wannan lokaci. Babu wata rana da Allah ya yarda a yi irin wannan sallah a cikin ranaku shidda bayan wannan rana da Allah ya yarda a gabatar da irin wannan sallah in ba wannan rana ba. Wannan babba daga cikin alkhairin da ke cikin wannan rana, babba daga cikin garaɓasar da Allah ya sanya ma al'umma Annabi Muhammad su girba a cikin wannan rana shine gabatar da wannan sallah, wanda yake wannan sallah tana daga cikin mafi girman ayyuka na ibada, kuma tana daga cikin watan ranaku da al'umman musulmi suke haɗuwa, wanda babu wata rana, ba wata mahaɗa da musulmi suke haɗuwa wadda ta fi wannan rana girma sai rana ɗaya, ita ce ranar Arfa. Ita kaɗai ce ta gabaci wannan rana da daraja da matsayi a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku bayan Allah, mu gode wa Allah akan wannan albarka da Allah ya sanya a cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad. Saboda haka ya ku bayan Allah, na daga cikin gode wa Allah akan wannan ni'ima da Allah ya mana shine kiyaye wannan sallah da ƙoƙarin sammako da yin jijjibi wajen gabatar da wannan sallah. Kada ka yadda ka yi wasa da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa dukkan wanda ya bar Juma'a ɗaya Saboda wulakantawa, ba wani uzuri na shari'a, shi ba yaro ne ba, ba mace ne ba, ba matahi ne ba, su kaɗai ne aka ɗauke ma wannan Juma'a. Sannan kuma babu wani uzuri na shari'a da ya same shi haka ɗaya kawai, saboda ɗaya ɗaukar kasuwancinsa da muhimmanci, ko ɗaukar wani aiki nashi na gwamnati da muhimmanci, ko kuma saboda kawai wani shagali da ya ɗaukan makansa, ya wulakantar da wannan sallah ta Juma'a, ya yi watsi da wannan albarkar da Allah ya sanya a cikin wannan al'umma, bai gabatar da wannan sallah ɗaya ba saboda wulakantawa akan wannan sallah, to manzon Allah ya ce Allah zai rufe zuciyarsa, alkhairin duniya da lahira ba su shiga a cikin zuciyarsa. Allah ya kare mu. Ya ku bayan Allah, wannan ya tabbata ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya faɗi wannan magana, ta fito daga bakin da baya ƙarya, ta fito daga bakin da yake sadiqul masduq, cewa dukkan wanda yayi saki ya bar Juma'a ɗaya saboda wulakantawa akan wannan sallah, ba wani uzuri, lalle babu shakka Allah zai rufe zuciyarsa. Idan ko Allah ya rufe zuciyar bawa, alkhairi baya shiga, wa'azi baya shiga, karantarwa ba ta shiga, tunatarwa ba ta shiga a cikin zuciyarsa, to lalle babu shakka an aza bawa akan godaben da zai shiga wuta. Allah ya kare mu. Saka ya ku bayan Allah, wannan Juma'a tana da matsayi, tana da girma a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma ya ku bayan Allah, wannan yini yini ne da ake so mutum ya yi ƙoƙari ya ainihin sanya wannan ini ya zama cikin plan ɗinsa, ini ne da zai keɓance shi kawai saboda bauta wa Allah tabaraka wa ta'ala, saboda an keɓance wasu ibadodi masu daraja, masu matsayi a cikin wannan rana kaɗai an ka keɓance ma wa'annan ainihin abin, wa'annan abubuwa. Don haka wannan rana tana da bambanci, tana da wani ɗaukaka da matsayi a wurin Allah, wato akan sauran ranaku, ta hanyar wasu ibadodi da Allah tabaraka wata'ala ya wajabta a ciki, da kuma wasu ibadodi da su ba wajibi ne ba, mustahabbi ne mutum ya yi su a cikin wannan rana. Don haka Allah tabaraka wata'ala ya sanya ma kowane min ma'abuta addini, dukkanin al'ummomin su gabace mu, wayanda aka saukan malitahi, kowanne daga cikinsu akwai wata rana wadda aka keɓance masa, aka ba shi ita kyauta, ta zamo ita ce ranar da zai ainihin ƙara bauta wa Allah a cikin ta sama ga sauran ranaku gaba ɗaya, kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Don haka ga mu ita wannan rana ita ce Allah tabaraka wa ta'ala ya shiryar da mu a kanta, ya ba mu wannan rana. Bayan kuma su Yahudawa da Nasara, lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su umarnin zaɓar rana wadda za su keɓance ta saboda ƙara bauta ga Allah tabaraka wa ta'ala akan sauran ranaku, sai Allah ya ɓatar da su akan wannan rana, ba su samu wannan rana ba. Don haka sai suka ɗauki ranar Asabar. Su ma Kiristoci, Nasara kenan, an ba su dama su zaɓi rana wadda za su ainihin keɓance ta da bauta mai daraja a wurinsu. Sai Allah ya kuskurar da su, ba su fahimci, sai Allah ya batar da su akan wannan rana ta Juma'a, sai zamanto suka zaɓi ainihin ranar Asabar. Mu ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya shirya da mu, ya ba mu rana mafi daraja, ya ba mu rana mafi matsayi, ya ba mu rana da Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya wasu abubuwa na alkhairai a cikinta, wadda babu wata rana wadda ainihin waton adda irin wannan matsayi a wurin Allah face wannan ranar. Don haka sai ya zamanto Yahudawa su suna da ranar Asabar ne, Nasara kuma suna da ranar ainihin Lahadi, su ainihin suka ɗauka. Mu ko Allah ya ba mu wannan rana mai albarka. Ya ku bayan Allah, ku sani an so daga cikin gode wa Allah tabaraka wa ta'ala akan wannan albarkar wannan rana da Allah ya ba mu, na daga cikin gode wa Allah shine ana son musulmi mai imani yayi ƙoƙari yayi sammako a duk lokacin da wannan rana ta kama. Kada ya yarda ya shagaltu da wani aiki na duniya, kada ya yarda wani al'amari ya ɗauki hankalinsa, ya yi ƙoƙarin sammako zuwa ga wannan watan sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin hadisin da Imamul Bukhari da Muslim suka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa manzon Allah ya ce dukkan wanda ya sammako ranar Juma'a ya taho masallaci sa'a ta farko, za a ba shi lada kwatankwacin wanda ya sai taguwa ko raƙuma ko raƙumi, ya yanke naman, ya yi sadakar naman. Kwatankwacin ladar wanda ya raba naman taguwa shine Allah zai ba dukkan wanda ya sammako ya zo masallaci a sa'a ta farko. Allah ya sanya mu cikin masu ƙoƙarin sammako zuwa sa'a ta farko.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya yi sammako ya zo sa'a ta biyu, shi kwatankwacinsa kamar mutumin da ya sai waton ainihin nagge, ya raba namanta, ya yi kyautar namanta ko ya sadakar namanta, kwatankwacin ladar da wannan bawan Allah zai samu, to ita kwatankwacin ladar mutumin da ya sammako ya zo masallacin juma'a da kin wuri a sa'a ta biyu. Da haka ya ku bayan Allah, mu yi ƙoƙari mu girbi wannan garaɓasa. Manzo Allah yake cewa wanda kuma ya taho sa'a ta uku, shi kuma kwatankwacinsa kamar mutumin da ya sai rago mai ƙahoni babba mai mai, ya yi kyauta da naman wannan ainihin watan ragon. Kwatankwacin ladar da zai samu, ita Allah ladar da za a baka idan ka zo sa'a ta uku. Manzo Allah ya ce wanda ya zo sa'a ta huɗu, shi kuma kwatankwacinsa kwatankwacin mutumin da ya sai kaza ya ainihin kyauta da namanta. Haka nan ma wanda ya zo sa'a ta ƙarshe, sa'a ta biyar, shine kwatankwacinsa kwatankwacin wanda ya sai ƙwai ya yi kyauta da shi. Daga sa'a ta biyar kuma idan liman ya zo, to shi kenan kuma sai mala'iku su rihe ainihin fayil-fayil, yanzu ba a sake rubuta komai, ba za a ba komai ba idan ka zo bayan liman ya zo, domin su masu rubuta waɗannan ayyuka na alkhairi su ma sun rige sun ainihin aje littattafansu, sun aje kayan rubutunsu, su ma yanzu za su saurari abin da liman zai faɗa, za su ainihin saurari wa'azi, za su saurari karantarwa da liman zai yi. Don haka ya ku bayan Allah, mu yi ƙoƙari wajen ainihin ƙoƙarin kwaɗayin samun wannan garaɓasa. Kowa ya iyakacin yinsa, Allahumma sai in wani uzuri wanda ba makawa ya same ka wanda zai hana ka samu wannan garaɓasa. Amma muddin kana lahiya lau, to ka yi ƙoƙarin samun kanka a cikin wayannan nau'ukan mutane biyar da manzon Allah ya faɗa. In son samu nema, ka yi ƙoƙari ka zamo wato wanda zai zo masallaci sa'a ta farko domin ka samu wannan garaɓasa. In ka sakaci, to ka zo sa'a ta biyu don samun wannan garaɓasa. Kada ka yadda dai ka zamo cikin waɗanda za su zo bayan liman ya zo an ainihin wato ruhe littattafai da ake rubuta wato abin nan a sakamako na ayyuka alkhairi na bayan Allah suka zo masallaci. Ya ku bayan Allah, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya Juma'a ta kasance wato ita ce idin sati-sati. A cikin shekara muna da idi guda biyu, to a cikin sati ma Allah ya sanya Juma'a ta zama ita ce idin wannan sati. Duk satin da ya zo, to wannan rana ita ce idin wannan sati. Kuma saboda Allah ya sanya a cikin sauran idi duka akwai yanke-yanke da ake neman kusanta zuwa ga Allah, kamar irin sallah babba, za a yi layya, za a yi hadaya da sauran abubuwan da ake yankewa saboda neman kusanta zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. To sai Allah ya sanya wannan idin ta wannan sati, ko da baka yanke ba, sai aka ce ga wani aiki za ka yi wanda za a baka kwatankwacin ladar wanda ya yanke ainihin dabba a wancan lokaci. Kaga ya zamanto kamar dai wacce iri ce wadda watan ta gabata. Alkhairin da za a samu wacce iri, ita za a samu wannan idin. Wancan idin ka yi sallar idi kuma ka yanke dabbobi don neman kusanta zuwa ga Allah. To wannan juma'ar ma ka zo sallar idi, sannan kuma ka zo cikin ainihin lokaci da za a ba kwatankwacin wanda ya yanke wa'annan dabbobi. Allah ya sanya mu cikin masu ƙoƙarin zakuwa masallaci domin samun wannan garaɓasa. Ya ku bayan Allah, ku sani lalle, ku dubi irin yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bambanta wanda ya zo sa'a ta farko irin garaɓasa da ya samu da wanda ya zo sa'a ta ƙarshe, wanda ya zo bayan an riga an rufe komai da komai. Wannan kadai zai baka dama wajen ƙoƙarin zuwa masallaci domin samun wannan garaɓasat. Ya kai bawan Allah musulmi, ka sani lalle ranar Juma'a rana ce mai girma, rana ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓance ta da wasu abubuwa na alkhairai masu yawa, wanda ba a samun wa'annan alkhairan sai a cikin wannan rana. Ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ainihin a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, lalle mu ne na ƙarshe, mu al'umma Annabi Muhammad, mu ne na ƙarshe, kuma mu ne ainihin as-sabiqun, mu ne marigaya, mu an na ƙarshe, amma kuma alkhairin da Allah ya tanadi mu ne za mu hara zo mishi gobe alƙiyama. Ta yadda kuma ga su an riga an ba su littafi gabaninmu, an aiko musu annabawa gabaninmu, an aiko musu abubuwa daban-daban na alkhairai gabaninmu, muka zo ƙarshe, amma kuma mu ne na farko gobe alƙiyama, in ji manzon Allah. Ya ce domin wannan shine yinin su wanda Allah ya fallanta ibada a cikinsa, sai suka yi saɓani, kowa ya ta nema zai zaƙulo wannan rana mai albarka.
Sai Allah ya batar da su. Sai mu ko Allah ya shirye da mu akan wannan yini mai albarka, ya zamanto mu ne za mu lalabo shi, mu ne za a ba wannan yinin. Don haka sai ya zamanto kowa yana biya ne gare mu, babu wanda ya kai mu samun rana mai albarka, mai matsayi a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Yahudawa sun ɗauki ranar ainihin Asabar, Kiristoci sun ɗauki ranar kuma ainihin watan Lahadi. Saboda haka, ya ku bayin Allah, mu sani lalle ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa babu wani yini wanda yake da fifiko da mahimmanci da albarka wanda Allah ya yawaita alkhairi a cikinsa kamar ainihin wannan rana ta Juma'a. Domin a cikin ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci babanmu Annabi Adam alaihi salatu wassalam, kuma a cikinsa ne Allah ya karɓi rayuwarsa, kuma a cikinsa ne alƙiyama za ta tsayu, kuma a cikinsa ne ainihin watan za a busa ƙaho, kuma a cikinsa ne alƙiyama za ta tsayu. Ƙahon da za a busa, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: "Wa nufikha fi suri fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah." To wannan rana ce ta Juma'a. Allah ya zaɓi saboda darajar wannan rana da matsayin wannan rana da albarkar wannan rana, wannan busa ƙaho ya zama wannan rana ce za a busa ƙaho. Kuma a cikinta ne Allah ya halicci halitta farko, Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Kuma a cikinta ne Allah ya karɓi rayuwarsa, kuma a cikinta ne Allah ya shigar da shi aljanna, kuma a cikinta ne Allah ya fitar da shi a lokacin da suka saba ma umarnin Allah, shi da Hawwa'u. Duka a wannan rana ce, saboda matsayi da daraja. Don haka manzo Allah yake cewa ku yawaita min yi min salati a wannan rana. Fa aksiru alayya min as-salati yawm al-jumu'a. Ku yawaita yi min salati a wannan rana. Manzon Allah yake cewa a yawaita mai yi mai salati a wannan rana da daren wannan rana a jiya kenan. Mu wayi gari yau da wannan rana, rana ce da ake son musulmi su yawaita mai yi manzon Allah salati. Wannan salati yana da daraja, yana da matsayi a wurin Allah, akwai albarka. Na daga cikin babban albarkar da ake samu, manzo Allah yake cewa dukkan wanda ya min salati ɗaya, Allah Tabaraka wa ta'ala zai mai salati 10. Shi ko salatin Allah kambama ka ne da yi da girmama ka da yabonka a cikin mala'ikunsa masoyansa da ke cikin sararin samaniya. Yabon Allah kuma akan bawa ba ƙaramin alkhairi ne ba. Kana wa manzon Allah salati ɗaya, Allah zai ma salati 10. Kuma wannan aiki, saboda muhimmancinsa, saboda girmansa, shi Allah ya fara ɗora ma kansa shi, ya lizumta ma kansa yi manzon Allah salati. Sannan kuma ya lizumta ma mala'ikunsa masoyansa mafi daraja, mafi albarka, su ne mala'iku, kuma su ma ya ɗora masu wannan aiki. Sannan ya ce masu imani su ma su yi ma ainihin manzon Allah salati. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Da haka, ya ku bayin Allah, na daga cikin albarkar wannan yini, ana so wannan yinin a yawaita wa manzan Allah salati. Ko da kowace rana kana manzan Allah salati, to ya zamanto dai wannan rana ta zamo yini gaba ɗaya sukutum ka ci gaba da yin manzan Allah salati. Allah ya ba mu iko yin manzan Allah salati. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Akwai albarkoki da yama da ake samu ga wanda yake wa manzan Allah salati. Allah ya ba mu ikon samun wannan albarka. Ya ku bayin Allah, an rawaito hadisi, saboda darajar wannan yini, Allah ya sanya wannan yini ya zamo shine yinin da za a tashi alkiyama a cikinsa. Don haka ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga ainihin Lubaba, cewa lalle ranar Juma'a ita ce sayyidul ayyam, shugaban kowace rana Juma'a ita ce, kuma ita ce rana mafi girma a wurin Allah, kuma ita ce rana mafi daraja a wurin Allah, tafi ranar Idi ƙarama, tafi ranar Idi ƙarama babba. Kuma a cikinta akwai abubuwa da suka faru guda biyar masu daraja, masu matsayi a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya halicci Annabi Adam a ciki, Allah ya fitar da shi daga ciki. Bayan wannan kuma Allah ya karɓi rayuwar Annabi Adam a ciki. Kuma manzo Allah ya ce fihi sa'atun, a cikin yinin Juma'a akwai wani lokaci, ya ku ‘yan uwa, la yas'alullaha fiha al'abdu shay'an, ba wani bawa da zai tsaya a wannan lokaci yana roƙon Allah alkhairin duniya da lahira, face sai Allah ya biya mai buƙatarsa. A cikin Juma'a kaɗai adda wannan ne. Manzon Allah ya ce a ranar Juma'a akwai wani lokaci, akwai wata sa'a, akwai wata awa wadda a wannan lokacin babu wani bawa da zai tsayu yana bautar Allah, yana addu'a, yana roƙon alkhairin duniya da lahira, face sai Allah ya bashi wannan alkhairi. Malamai su ta tattaunawa tun ma lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani lokaci ne? Wasu suka ce lokacin da liman ya hau ainihin mumbari kamin ainihin shiga da huɗu ba. Wasu suka ce a'a, lokaci ne daga ainihin watan lokacin juma'a kafin kare ta. A ƙarshe, lokaci mafi rinjaye wanda nassi na hadisai suka tabbatar shine awa 1 ne kafin faɗuwar rana. Abin da ya tabbatar daga Abdullahi da Abbas kenan. Wannan lokaci babu wani bawa da zai zo ya yi alwala, ya shiga masallaci, ya ambaci Allah, ya yi addu'a, ya wa annabi salati, ya yi istighfari, ya roƙi Allah, face sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya mai buƙatarsa. Don haka akwai bayan Allah da dama sun jarraba wannan lokaci, kuma Allah ya karɓi bukatocinsu. Da haka ya ku bayan Allah, ina 'yan kasuwa masu bukatoci daban-daban, ina 'yan siyasa masu bukatoci daban, masu neman mulki, to ga lokaci da za a nemi mulki a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Dama shi ke ba da mulkin. Lokaci ne wanda malamai sun jarraba shi, lokacin da aka ce saura awa 1 ko minti 40 ko 30 kafin faɗuwar rana, a same ka kana addu'a, kana roƙon Allah, ya zama to rana tana faɗuwa kana nan inda kake kana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ka dace da wannan lokaci, duk abin da an buƙata ka ta duniya, in ji manzon Allah, Allah zai biya maka. Duk abin da an buƙata ka ta lahira gobe alƙiyama, Allah zai biya maka. Kuma wannan magana ce ta fito daga bakin da baya ƙarya, sadiqul masduq. A jarraba a gani, Allah Tabaraka wa ta'ala zai biya bukatoci. Dama Allah shi ake tunkara da buƙata, kuma Allah shi ke biyan buƙata kowace iri. Babu wani ɗan adam mai biyan buƙata wanda ba Allah ba. Allah kaɗai ne ke biyan buƙata. To manzon Allah ya gaya mana wannan lokaci ne mai daraja, wannan lokaci ne mai matsayi, wannan lokaci ne da in aka nace ana roƙon Allah, lalle babu shakka Allah zai biya. Bayan Allah sun jarraba kuma sun samu biyan buƙata. Ya ku bayan Allah, ku sani wannan yini, yini ne mai daraja, yini ne wanda Allah ya ɗaukaka, akwai abubuwa alkhairai da dama a cikinsa. Saboda hakan ga manzon Allah yake cewa a wannan yini ne za a tashi alkiyama. Don haka babu wani mala'iki da ke cikin sararin samaniya, babu wani tsuntsu da ke cikin sararin samaniya, babu wani icce, babu wani ainihin teku, babu wani tsuntsu ko wata rayuwa da ke doron duniya, face ranar tashin alkiyama, ranar juma'a, suna cikin tsoro da firgici da tashin hankali, ba sa samun kwanciyar hankali wallahi sai juma'a ta wuce, saboda jin tsoron kada a busa ƙaho a wannan ranar. Manzo Allah ya ce illa ɗan adam da aljani su kaɗai ba su ke wannan tsoron. Ranar juma'a sannan kake holewa, ka ji daɗi ma ƙi da ko wani ma sannan yake saba ma Allah. Wannan ma ita a ranar da ya keɓance da yake saba ma ubangijinsa. Amma ga halittun Allah, mala'ikun Allah da suka san cewa wannan rana ce da tashi alkiyama, wallahi idan juma'a aka waye gari ranar juma'a, babu wani mala'ikin da bai shiga cikin tashin hankali, babu wani tsuntsun da ke cikin sama ko ƙasa wanda bai zama cikin tashin hankali, babu wani teku, babu wani icce face na cikin firgita da tashin hankali. Manzo Allah ya ce illa ɗan adam da aljani su kaɗai abbasa cikin wannan tsoron. Allah ya gafarta mana. Muna roƙonka ya Allah, gafarta mana da mu gaba ɗaya. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Muna roƙonka Allah, muna tawassuli da dukkanin ayyukanmu na alkhairi da muke yi, ya Allah Tabaraka wa ta'ala, ka kawo mana ƙarshen wa'annan musibobi da suke damuwan mu. Allah ka kawo mana kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Allah ka kawo mana kwanciyar hankali a wannan jiha tamu. Allah ka kawo mana kwanciyar hankali a wa'annan garuruwa namu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, duk wa'anda da sa hannu ga wa'annan abubuwa, muna roƙon Allah ka gajiyar da su, Allah ka wace su, Allah ka hana su aiwatar da wannan aiki. Wa'anda ke kama musu ko ta hanyar shawara ko ta hanyar ba su wani likit ko abin da ya kama da shi, muna roƙon Allah ka wace su ma, Allah ka hana musu wannan aiki. Allah ka mana kwanciyar hankali. Abin da muke jin tsoro, Allah ka amintar da mu ya Allah. Shugabanninmu Allah ya shirye da su. Ya Allah ka shirye mun da shugabanninmu. Allah ka ɗora su ga abin da kake so ka yarda da shi. Abin da akurakuran su tun daga sama har ƙasa, ya Allah ka ɗora su akan daidai. Inda suke ba inda suke daidai, Allah ka tabbatar da su. Inda suke akan kuskure, muna roƙon Allah ainihin kamo hannunsu ka ɗora su akan daidai. Ya Allah gafarta mana gaba ɗaya. Subhanaka Allahumma, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa qumu ila salati.